حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير.
To ya bayan Allah, a irin wannan idan shaidan ya zo wa mutum, sai ka ga mutum ya tsinci kansa da kansa yana kyautata sallarsa, yana tsawaita sallarsa, yana cika ruku'unta da sajadarta, yana bayyana kushu'i da nutsuwa a cikin tsoron a cikin sallarsa. Amma a zuciyarsa abin da ya kudirce so yake na kusa da wanda suke zaune suke kallonsa su tabbatar cewa ya iya sallah. Kaga wannan akwai asara a ciki. Zaka ga mutum yana sadaka da dukiyarsa a gaban mutane, ashe yi yake ba dan neman yardar Allah ba, so yake mutane su ce shi munfik mai ciyarwa ne, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba yayi riya. In sun faɗa faƙa da ƙila, in ba su faɗa ba ba su faɗa ba kuma bai samu ladan Allah ba, an yi bi babu. Zaka ga mutum yana kyautata sautinsa da tilawa ta Alƙur'ani a cikin sallah, ko yana kyautata sautinsa da tilawa ta Alƙur'ani a wajen sallah, amma abin da yake nema yaban mutane. Shi yasa ya tabbata a nassi na sunna, inna akthara munafiki ummati qurra'uha. Hakika mafi yawan masu riya na al'ummata zaka gansu a cikin qurra'u, masu karatun Alƙur'ani, sun kyautata sauti, sun fitar da harafi da sifa da komai, amma yi suke dan a san su ba na wasa ba ne, ba Allah suka dosa ba. To sai mun yi fada sosai, fadan ba ƙarami ba ne, dan wannan fadan yafi fadan bindiga da tanka. Fada ne wanda yake na ruhi, fada ne wanda ya shafi abin da zai wargatsa maka ayyuka, fada ne wanda zai ja maka asara a ce ka koma gun wanda kai dan shi kuma ba shi da abin da zai baka. Ba karaman magana bace. Ya bayan Allah, wa'annan nau'in duka za a ce da su a ranar alkiyama, ku je gurin wa'anda kuka yi dan su wa'annan ayyukan nagari su ba ku lada. To kuma abu ne sananne a cikin addini, darura ne kowa ya sani, kamar yanda darura ne kowa ya san wuta tana ƙona jiki, kamar yanda darura ne kowa ya san ruwa yana warkar da kishirwa, kamar yanda darura ne kowa ya san idan aka ce ga mafi girma wani ɓangare a cikin mafi girma yake, ba za a ce ɓangaren ya fi mafi girman girma ba. Yadda ake cewa annal am akbar min al-juz'i, kamar yanda wannan yake darura, to darura ne sanin cewa lada ba mai ba da shi sai Allah. Kowa ya sani Allah shine mai ba da lada, annabawa ba sa ba da lada, mala'iku ba sa ba da lada, mai ba da lada Allah ne kadai shi ke ba da lada. To idan ku Allah ya ce ku je gurin wanda kuka yi su ba ku lada, kuma an san ba mai ba da lada idan ba Allah ba, to kaga wannan faɗin an faɗa masa ne dan a mayan masa da aikinsa na izgili. Meriya izgili yake, tunda yi yake kaman drama, kaman wasan kwaikwayo, abu ne da ake yi dan Allah, ashe ba dan Allah, tamthil ne kawai yake, a zuciyarsa wani abu yake gwadawa. To sai a mayan masa irin aikinsa na drama da yayi, shi ma sai a ce masa je ka gun wanda kai su baka lada, duk da kuma wanda suka yi kowa ya san Allah ne mai ba da lada. To wannan an mayan masa da sakamakon irin aikinsa da yayi na izgilanci, kaman Allah yake wa amma ba Allah yake wa ba. To kai ma an ce karɓi lada a gun wanda baya ba da lada, an mayan maka da irin jinsin abin da ka mu'amalanci Allah da shi. Allah ya kare mu. Ya bayan Allah, abu na biyu wanda manzon Allah ya ji mana tsoro, at-tanafus, competition cikin tara dukiya, neman duniya kaman amutu, kamar da dukiya da duniya kai ne bawanta. Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul kamila, ta isa wanta kasa. Ka zama duniya da nemanta, waya ka ɗauka duniya, komai duniya, mene duniya. To wannan at-tanafus gurin sai nafuwa na sai nafuwa ne. Wannan abin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya wa al'ummarsa, kada a buɗe musu duniya su dilmiya da ita ta mantar da su Allah, su sami yawan dukiya ghinan mutghiyan ta mantar da su. Saboda idan aka buɗe ta shagalar da mutane, za ta shagalar da su ga barin aikin lahira, za su manta mutuwa, za su manta aiki bayan mutuwa. Bayan kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce alkayyis, mai kaifin hankali, man dana nafsahu, shine wanda yake wa kansa hisabi tun a nan duniya, wa amila lima ba'da al-maut, yake yin aiki dan abin da zai zo a nan gaba bayan mutuwa. Wal ajizu, gajiyayye, tasgadadde, abin tausayi, mai rauni, wawa, man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya bi da kansa kawai son zuciyarsa take bi. Sannan kuma wa tamanna ala Allah, yake ta tamanni, yake ta tamanni, buri bai yi aiki ba kuma duniya ta shagalar da shi. Wannan shine gajiyayye. To ana ji mana tsoron irin wannan. Sannan ya bayan Allah mu sani, buɗe ta Bayan gafalar da kai ga barin lahira, yakan gadan maka da attanafus, wanda kuke kai ɗaya da su, ya za ka yi kafi su kasu ka. Ka manta hanyoyin da Allah ya ce a ciyar baka ciyarwa wani lokacin, don ka samu kaso mafi girma fiye da kowa. Shi ka wannan tanafus ɗin, rige-rige da gasa, yakan gadar da saɓani da jayayya saboda sababin hasada da zalunci da kuma ƙetare iyaka. Ku zo tare da ni ya ƴan uwa zuwa abin da al-Imam Muslim ya fitar a sahihinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsoron abin da na fi ji muku tsoro daga wannan janibin, abin da Allah zai fitan muku na daga ƙawar duniya, ƙawarta. Suka ce menene ƙawar duniya? Manzo Allah ya ce barakatul ard, irin albarkatan ƙasa, kaga ƴar ƙasa ƴar ƙarama ana ta faɗa a kanta, himman mutane a nan ne, jari hujja, me kake da shi shine kimarka. To sanda mutane suka zama wannan, jarinka hujjarka, rashin jarinka kai ba kowa ba ne, to akwai abin tsoro. Ya tabbata a cikin sahihai daga Amr ibn Auf, ma'aikin Allah
حسبي ربي جل الله.